بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد خير عباد الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai iko akan komi, mai kaddarta abin da ya so ya kaddarta a lokacin da ya so ya kaddarta wannan abu. ‘Yan uwa, yau muna 26 ga wannan wata na Ramadana na hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina 1444, wanda ya daidai da 17 ga watan April shekara ta 2023, wanda yake yau insha Allah ta'ala, kamar yadda 'yan uwa suka sani cewa malam ya riga ya jawabin cewa Allah ya so ya yarda yau ne za mu kammala wannan karatu kuma za a rufe, sai kuma mai yawancin rai idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu wata shekara. Da haka akwai jawabai da malam zai gudanar tare da nasihohi na kammala wannan karatu a wannan wuri, da sauran kuma jawabai da 'yan uwa za su gudanar a wannan wuri in Allah ya so ya yarda. Insha Allah, kamin in gabatar da abun magana ga malam, zan gabatar da abun magana ga Alaramma domin ya karanta mana wasu ayoyi na Alƙur'ani. Daga nan sai gabatar da abun magana ga shi malam domin ya yi muna jawabi na khatma. Daga nan sai a gabatar da 'yan uwa domin isar da sakonnin da ake so a isar a wannan wuri bi iznillahi ta'ala. Da fatar Allah maɗaukin sarki ya saka malam da alkhairi kuma ya karɓi wannan aiki da malam ya yi na tsawon kwanaki. Ina roƙon Allah maɗaukin sarki shi gafarta muna. Assalamu alaikum warahmatullahi. Ina nan, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما. ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم، إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول، وكان الله بما يعملون محيطا. ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا، جادلتم عنهم في الحياة الدنيا، فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا؟ ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله، ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما.
الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى من الجزاء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar da 'yan uwa suka sani, kowace farko tana da ƙarshe. Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ne wanda farkonsa ba ta da farko, kuma shi kaɗai ne wanda ƙarshensa ba ta da ƙarshe. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu yi ƙarshe mai kyau. A ita duniya, cin ribar zamanta shine ya kabatta. Wanda Allah ya taimaki shi ya bar duniya da imani da aiki mai kyau, to shine wanda ya ci ribar zamanta. Wanda kuma lahazarsa ta ƙarshe koma zuwa ga Allah, alaƙarsa da Allah ta lalace ta hanyar imani da aiki mai kyau, to an kuma yi hasarar da babu lokacin da za a dawo a gyara. To Allah ka tsare mu daga wannan hasara. Abu na farko da nake so in ja hankalin mutane akan shi, yadda dare da kwanaki suke gudana, dole ka yadda cewa za a mutu, dole ka yadda za a yi kiyama, dole ka yadda cewa za a tsaya gaban Allah, abinda kowa ya yi mai kyau ko mara kyau ya karɓi sakamako. Wani lissafi da na yi ɗazu cewa yanzu ka ƙaddara cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗiban maka za ka yi shekara 60 a duniya. A ƙaddara cewa daga shekara 15 lokacin ne wanda yana da wahala za a ce hankali ya fara zuwa maka, ka fara sanin me kake yi. A cikin shekara 60, idan aka zare shekara 15, saura nawa? Saura nawa? 45. A cikin shekara 40 da ya rage, idan kullum kana iya yin baccin awa 8, awa 8 idan ka lissafa a cikin wannan shekara 45 ɗin, a cikin shekara a wa'annan 60 ɗin, za ka samu kayi bacci, in an lissafa awa takwas takwas ɗin ya kai shekara 20. Ga 35, ga 20, a cikin 60 an zara nawa? 30 da nawa? Saura nawa? Saura 25. A ce kullum a cin abincin kaso uku, da safe da rana da daddare, a ƙaddara a ci wato da cin abincin safe da na rana da na daddare in an haɗa kana samun awa 1 kullum. Abinda za ka ɗiba wanda zai baka a cikin shekara 60 ɗin nan, in kullum za ka yi amfani da awa 1 ka ci abinci, ya rage an sake zarar shekara 6. Saura nawa ya rage? Eh, 19. To ka kaddara za ka dinga zuwa aiki kullum, za ka yi awa 8 a wajen aiki. Nawa ya rage? An ɗebe ko? To a cikin fa wa'annan shekarun ne fa ake buƙatar in shekara 80 za ka yi, dole ka zare lokacin da za ka bauta wa Allah a ciki, dole ka zare lokacin da za ka yi kaza, dole ka zare lokacin da za ka yi kaza. To in ba ka yi lissafi ba, ga wanda ma Allah ya taimake shi ya bauta ma Allah, za ka ga a cikin shekara 60 da ƙyar kake samun shekaru 20 na ibada ga Allah keke da keke. Galibi duk suna tafiya a wasu harkoki ne. To wani ko an yi keke da keken ma fa, za ka samu a cikin shekara 60 da ƙyar zai iya samun shekara 5 dindi wanda ya bauta ma Allah a ciki. Don yanzu ya lissafin da muka in aka biyo haka, za ka ga ciko ne zai biyo gyattai. To dole haka za ka yi haƙuri ka rage baccin, haka za ka yi haƙuri ka rage mai aikin, haka za ka yi haƙuri ka saita lokacin cin abinci don ka samu ka yakuto lokacin daga nan daga nan ka samu ka harhaɗa ka iya bauta ma Allah. Shi yasa ko ga manzon Allah ya ce wallahi ba wanda ya isa da tsantsagwaron zunzurutun aikin shi Allah ya shigar da shi aljanna. Aka ce haka, ya ce wallahi hannun sirri da rahamar Allah, saboda Allah ya ce kalla lamma ya qadi ma amara. Kowane ɗan adam sai ya bar duniya ya koma zuwa ga Allah bai gama aikin da aka sa shi ba.
So yana da kyau mutane su fahimci, mun sha faɗa cewa kwanakin da ɗan adam ike da su guda uku ne. Jiya ta tafi, babu mahalukin da yake da iko ya ce a dawo mai da ita. Gobe kuma ba a hannunka take ba. Yanzu ba ana cewa sai in baɗi Allah ya baɗin a hannun mu take ko a hannun Allah take? Nawa ne za a zo a tare irin wannan a ce sai baɗin, kuma wani wanda aka raba aka ce sai baɗin bai kai baɗi ba. Da yawa nan cikin mu mun san waɗanda an rabu da su shekarar da ta wuce, aka ce sai baɗin, Allah bai ara musu lokacin zuwa yanzu ba. Don Allah ya ara maka damar yin aiki yanzu, karka ce sai gobe, dan goben ba a hannunka take ba, yanzu kake da lokacin yi kai. Da haka Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat. Kowace rai ta duba ta gani mai take gabatarwa da kanta na aiki dan gobe. Malamai sun ce Allah ya kira alkiyama ne ya ce mata gada, kamar yadda yau ba muna Litinin ba, ai kowa ya tabbatar da cewa tabbas gobe Talata sai ta zo, kuma tana da saurin zuwa ko? To haka alkiyama take a gurin Allah. Shi yasa kawai amfani da ibara ta gadan kawai, ya ce wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin, kowace rai ta duba ta gani mai take gabatarwa da kanta dan gobe. Abu na biyu da nake so in yi amfani da wannan majalisi in ja hankalin 'yan siyasa a kan shi, na yi kwanaki amma zan ƙara yanzu. Mun faɗa manci tun da aka dawo siyasa ta 1999, da aka ga lokacin da su Obasanjo suka zo, akan sakawa mutane ne ta fuskar siyasa gwargwadon wahalar da suka yi. Wasu za ka ga ko da an fahimci ba su yi karatun boko ba, kai wasu ko turanci ma ba su iya ba, haka gwamnati za ta jawo su, lamarinta yana da yawa, ta ga ta ina ne za ta taimake su ta buɗa musu. Dan ni na haifar da cin amana a harkar siyasa. Kuma 'yan siyasa su ji tsoron Allah, su gyara waɗannan, musamman waɗanda ake zaɓar su ta farkar su zama shugabanni. In kana ganin wani a'a bai kamata ba, cancanta sa zama shugaba, ya wahala ko, to lamarin gwamnati yana da faɗin da an san hanyar da za a taimaki mutum idan ana so a taimake shi. Bari ba da misali guda biyu daga cikin misalai. Yanzu a Kaduna akwai ministan harkar gona, Ɗan Tanko, da yake ya taɓa yin ɗan majalisa na jiha a Kaduna, yana da alaƙa da mutane. Yanzu da aka ba shi minista, kusan unguwanmu yanzu yankin da yake akwai guraren da ya ce sa aka yi titunan da ba dan ya sa an yi tituna ba, wannan ruwa da zai zo na bana wallahi sai ya ci gidajen mutane. Kai yanzu yana nan yana barbaza roman da makaraɗi, har inda bai buƙatar titi yana sa a yi titi. A daidai lokacin da akwai mace da aka ɗauka, ko ita ce ministan kuɗi ko Shamsuna ce sunanta Zauna, billahi allazi la ilaha illa huwa, ni ko a hoto ban taɓa ganin ta ba, kuma ina jihar Kaduna. To yanzu ita ba 'yar siyasa ba, an zo an kafa gwamnati, an ɗauki makami an bata. Da Allah amfanin me za ta wa mutane? Haka aka zo nan garin naku na Zamfara, aka ɗauki minista aka bawa mace. Da Allah 'yan garin Zamfara suna amfana da yau inda ɗan siyasa aka ba mukamin nan wanda yake da alaƙa da mutane, don Allah zai taimaki 'yan jihar Zamfara ko ba zai taimake su? To amma yanzu tana can wani guri. Haka Sakkwato aka ɗauki mace aka ba ta minista, wadda ɗabi'ar basakkwaci ban ga yadda za a yi ba basakkwaci ya je ƙofar gidan mace ya je neman alfarma, amma haka aka ɗauki minista aka ba mace. So irin wannan ɗabi'ar da 'yan siyasa su ma suka zo suka fara yi, wasu su zo su sha wahala a kafa gwamnati da su, kuma suna da alaƙa da mutane. Wani bai san yadda aka yi aka kafa gwamnati ba, kawai a ɗauko shi kuma bai da alaƙa da mutane, ba zai iya taimakon kowa ba. To in wani ya sha wahala aka kafa abu da shi, yana ganin bai amfana ba, to ai ka san fakare zai maka, ya jira Allah ya kawo lokaci ta bare mana. In ta bare an rasa shi, damuwarsa ne, dama bai amfana ba kuma ya sha wahala a baya, dan an rasa mai damuwarsa? Wanda suke ciki suke amfana su ne in an rasa za su shiga matsala. Saboda haka 'yan siyasa su duba girman Allah, wannan maganar da muke faɗa musu wallahi su gyara ta. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Magana ta uku da zan yi, Kowa ya san bana turka-turkar da aka shiga ana cikin tafsiri akan abin da ya shafi lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma haƙƙin shi. Su ɓangaren 'yan ɗariƙu da suka taso, mun faɗa musu mun ce idan ana magana akan haƙƙin manzon Allah su bari ahli sunna su yi magana, amma su ba su da bakin magana. Mun faɗa a nan gurin yanzu abu ɗazu ina bibiyar social media, cikin fa mutanen da na gani suna cewa ko manzon Allah ne ya ce kada a yi abu, billahi ladi sai sun yi, kuma ya ƙara maimaitawa ya rantse wai yanzu hadda shi a cikin masu magana cewa wai an ma annabi su'ul adabi. Amma shi maganar da ya yi bai ɗaukar ta a matsayin su'ul adabi, kuma duk ɗan uwansa ba sa ɗauka a matsayin wannan magana su'ul adabi. To mu matsayinmu guda biyu ne. Matsayinmu na farko shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayinsa na bawan Allah, wanda Allah subhanahu wa ta'ala bai da kamarsa a sama da ƙasa. Kuma na rantsi da Allah, idan ka cire Allah, tunda Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, billahi allazi in ba Allah ba, ba wanda bai amfana da saƙon manzon Allah ba. Allah ne kadai. Amma wallahi in dai halitta ce a sama da ƙasa, ba wacce bata amfana da saƙon manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. An ci albarkarsa. Kai ba shi ba, ko su Shehu Usman dan Fodi, aikin da suka yi a nan yankin, ana cin albarkar aikin ko ba a ci? An ci, kuma za a ci gaba da shi. To matsayin da Allah ya ajiye annabi a matsayin abduhu wa rasuluhu, bawansa ne kuma ɗan saƙo daga gurin Allah, muna kan wannan matsayin, ba za mu sauke shi daga kan wannan matsayin ba. A ƙarƙashin wannan mun faɗa mun ce ko gaskiya ce za ka faɗe ta, ta tabbata gaskiya ce, amma idan gaban manzon Allah za ka faɗe ta, Allah bai yadda ba ka ɗaga sautin kai daidai da na annabi ko ya fi na annabi. Wannan yana sa Allah sai ya lalata aikinka. Ka bi duk ayoyin da suka yi magana akan ihbatul amal a Qur'ani, za ka ga daga maganar shirka ne sai kafirci. Nan gurin ne kaɗai Allah ya maganan zai ɓata aikin mutum a siyaƙin da ba kafirci ba, don ya nuna cewa munana ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarini ne na kafirci. Yadda kafirci ke iya lalata aikin ka, haka munana ladabi ga annabi wajen magana ke iya lalata maganar, ya lalata aikin mutum. To ba mu yadda ba duk wanda zai yi wa annabi magana wacce ta shafe shi, mutum ya lizimci alfazu na aƙida wanda magabata suka lizimta. Sannan kuma kada ka dinga magana da kalmar da take da ihtimali a haƙƙin annabi, ta ɗauki ma'ana mai kyau da ma'ana mara kyau. Yanzu waɗanda muke ce musu su ladabi suna ganin cewa kamar kishin aƙida da tauhidi ne. Bari ba ku ƙa'ida da formula in kuna so ku gane haka. Duk cikinsu in an tashi karatu, kai sati guda yanzu ka ɗauki waya ka buga mutum, sai ya ɗauka, ka ce akar makallawa, na bugo ne in maka godiya, na ga irin ƙoƙarin da ake yi wajen karantar da tauhidi da sunna. Akar makalla, Allah ya ji kan ubanka, Allah ya ubanka rahama, akar makallahu, Allah ya sa ubanka ya huta, akar makalla, Allah ya ji kan uwarka, Allah ya ma uwarka rahama. Yau ka mai haka, gobe ka mai haka, jibi ka mai haka, da Allah za ku yi faɗa da shi ko ba za a yi ba? Amma shin abin da ka faɗa uban nashi ba uban shi ba ne? Abin da ka faɗa ba kuma addu'a kake mai ba, cewa Allah ya ji kan uwarka akara makalla, Allah ya ji kan ubanka akara makalla? Amma a lokacin zai gane cewa ba wannan ba ita ba ce kalmar da ya kamata kai amfani a kan shi da ita. Don wani lokaci mutum bai jin abu a jikin shi sai ka taho da abin kan shi. To duk wanda yake ganin irin alfatsin da muke cewa a kauce musu daidai ne saboda gaskiya ce, a ai gaskiya ce. In ka ce malam Allah ya ji kan ubanka, Allah ya ji kan uwarka, ai da gaske uban naka ne, da gaske uwar taka ce ai. Amma za ka ga babu malamin da zai yadda a yi amfani da waɗannan alfatsin a kan iyayen shi, ko da ko addu'a ake ma iyaye. To walillahi almasalul a'la. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine min babi aula a zaɓi kalmomin da suka dace na ladabi a kan shi lokacin da za a yi magana a janibin shi. Ɗaya kenan. Ta ɓangare na biyu, wanda suka zo suna rigiman nan ƙoƙarin allantar da manzon Allah Za ka ga da wasu suke su kuma a wannan karan ba damun su yi ba. Don ku gane asalin biyan buƙata ce ta sa suka shiga riga cewa an taɓa mutuncin ma'aiki. Sannan mu dinga jin tsoron Allah. Idan mutum ya faɗi magana, kai da kake magana, in ka saki magana ka gane cewa magana ba daidai ba ne, kai sauri ka dawo ka ce, "Eh, maganar da nake so in faɗa su da baka ne, ga abin da nake so in ce nan." Sai ka gyara lafazinka, shikenan magana ta yi mai. Sannan idan ina sauraron ka, idan na gane cewa ga kalmar da kake so ka ce sai ta ƙwace, sai ka faɗa aka san haka, ni kuma ya kamata in duba girman Allah, bai kamata in juya magana ka ba in ce ga abin da kake nufi. Bari in ba ku misali. Malam Nazifi Alkarmawi ya taɓa zuwa shafin Sarki Zaki yana karatu. To da ya zo yana bayani akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, son da ya zo zai siffanta wuyan annabi, sai ya ce wuyan annabi kamar wuyan gunki yake. Dan Allah, yanzu a yanayinmu na nan na Hausa, duk wanda aka siffanta wuyansa aka ce kamar wuyan gunki ne, mai Bahaushe zai ɗauka? Kalma ce ta yabo a gurin Bahaushe ko zagi? Ta zagi ko? Karatun yana nan a shafin Sarki Zaki. Amma idan kai munsifi ne, sanda kake sauraren shi, tunda ka fahimci yana faɗar darajojin manzan Allah ne, balma hasali topic ɗin kenan, to sai kiyasin wuyan annabi kamar gunki, to sai ka fahimci a nan yana kamanta a iya fahimtarsa abin da yake gani wuya ne mai kyau da wuyan annabi, ba muna na manzan Allah yake so ya ba. Ina so ku fahimci wannan ka'idan ne, saboda da Ahlus sunna ne ya faɗi wannan magana ba su ba, billahi lazi ɗauko magana za su juya ta su ce an zagi annabi. To in irin wannan ne, su ma suna da shi da yawa. In ba ku san malaman ku sun yi ba, mu mun san sun yi, kuma akwai a hannunmu. In ka faɗi magana na gane ga abin da kake so ka faɗa, abin da ya fita a bakinka ba shi ba ne manufarka, to bai kamata in juya ba in ce ai manufarka shine zagin Allah dawa da manzon Allah. Sannan kamar yadda na faɗa, in kana ahalis sunna ɗan izala, ka hutar da kanka. Wayannan mutanen, ka faɗa abin da ka sani ka tsaya kansa, amma ba za su taɓa yadda ba. Sun riga sun maka hukunci cewa kai maƙiyin annabi ne, kuma a haka za a yi ta tafiya. Amma yau da gobe za ta yi halinta. Duk abin da ka jefi mutum da shi wanda ka san ƙarya kake yi, wallahi sai Allah ya barrantar da shi, kai kuma abin ya tabbata a kanka. A cikinsu ba samu wanda ya ce sai ya taka wuyan manzan Allah ba? An samu. Yanzu maganganun da muka yi ta kunnawa ƙazamai a nan, yanzu dan Allah kuna tsammanin da a ce a littattafan Ahlus sunna aka samu wani ya faɗa wa annabi irin wa'annan, ko irin maganganun da muka zo muka kunna nan gurin, da wani Ahlus sunna ne aka ci ya faɗa wa annabi, kuna ganin da duniya bata tashi ba? To lokacin da suka yi ta jifan mu da cewa mu makiya annabin ne, da ƙarya ne, ba makiya annabin ba ne, sai gashi abin da suke jifan mu da shi, Allah yana fito da abin a cikinsu, fitowar da ba wanda ya isa ya musu ce wannan abin ba taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba ne. To wannan shine gaba ta gaba. Abu na bana so in tsawaita bayani yau, akwai iya lokacin da na ɗiba wa bayani na. Abu na gaba, neman addu'a muke ga 'yan uwa musulmi kamar yadda muka faɗa a farko. Wannan watan na Ramadana, gwamnan mu na jihar Kaduna mai jiran gado, Sanata Uba Sani, to muna amfani da wannan majalisi muna roƙon addu'a ga 'yan uwa musulmi a kwanakin da ya rage, don Allah su taimaki. Kuma kazalika ku yi addu'a ga gwamnan ku wanda ke zuwa, don amana zai ɗauka. Lamarin mulki yana da wahala ƙwaran gasken gaske. Ku yi addu'a Allah ya sa ya karɓi mulki da ƙafar dama da ƙafar hagu. Allah ya fitar da shi daga dariyar maƙiya. Allah ya amfani da shi wajen cire jihar nan daga matsalar da take ciki. Sannan bayan wannan sai abin da ya shafi wato godiya ta musamman, musamman dangane da wato ƙasashen da dama suna ba makarantar mu gudunmawa ba sai cikin watan Ramadana ba. Na farko akwai abin da ya shafi Nijar. A ƙarƙashin ta akwai ɗan uwa Alhaji Hamisu Ibrahim, wanda su suna da group kusan a shekara sukan haɗa Alƙawarin da suka yi na kuɗaɗen da suke bayarwa kowane wata, su bayar da shi a shekara lokaci ɗaya. Akwai shi Alhaji Hamisu Ibrahim, akwai Honorable Aliyu, sannan akwai Alhaji Abdu Ya Excellency, sannan akwai Hajiya Hajara, sannan akwai Hajiya ainihin wato Hadiza. Wayannan bayan Allah, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka musu da alkhairi. Akwai ɗaiɗaiku da suke daga Nijar, irin su Alhaji Sidi Gaya, irin su Alhaji Ibrahim Gaya, wanda shi yana buƙatar addu'a bayan gudunmawa da ya bamu na harkar addini da muke a ɗaiɗaiku lokacin da mu'assasanmu ba ta da mutanen da suke ba ta gudunmawa, irin su Alhaji Muktar Isa. To don muna roƙon Allah ya saka masu da alkhairi. Irin su Alhaji Idris Maradi, irin su Alhaji Musa Kalla, irin su Alhaji Zakariya, wanda yake wannan ɗan agaji ne, amma Allah ya rufa mai asiri, yana da kuɗi kuma yana karatu da karantarwa. Allah ya saka musu da ainihin wato alkhairi. Sannan a irin su wanda akwai mazauna 'yan Nijar ne asali, amma ba sa zauna a cikin Nijar, suna ƙasashen waje. Na faɗa a nan gurin na ce kaso 60 cikin 100 na gudunmawar da muke samu daga mutanen Nijar muke samunta, ba daga mutanen Najeriya. Ko a nan banan nan, suwaye suka je suka ɗauko rahoto a cikin ku cewa akwai Kiristoci da suka ba da gudunmawa ga marayu bana a nan jiha? Kusan gudunmawar da ba a samu ƙungiya da ta ba da irin wannan gudunmawa ba. Ina ganin kama akwai kafan yaɗa labarin da ka ta ɗauko, Basan TV sun ɗauko. Wannan abun kunya ne. Yasa ga shugaba Malam Naziru ya ce shekara mai zuwa wannan majalisin ba kawai ƙala Allahu ƙala Rasul ya kamata a tashi ba, ya kamata mu kafa wani abu wanda zai zamanto amfaninsa mutanen cikin garin nan suna jiyo ƙanshin amfanin wannan majalisi. Kuma insha Allah shekara mai zuwa za mu fara da izinin Allah, in Allah ya ara mana ainihin wato lokaci. To wannan yana ciki. Akwai Alhaji Idris wanda yana Belgium da Alhaji Abubakar. A Togo kuma akwai irin su Alhaji Sadidu. A Kwatano akwai irin su dan uwa Malam Muhammad Kabir. A Ghana akwai irin su Alhaji Nasir Abdulrahman. A Kamaru akwai irin su Abubakar Siddiq da Alhaji Nasir, irin su Barra Haruna Ɗanladi. Sannan a Mali, Gabon haka, irin akwai su Muhammadu Buzu da makamantansu. Nan gida Najeriya, wanda suke ba da gudunmawa suna da yawa akan abin da muke yi na addini, amma musamman sai mun miƙa saƙon godiya zuwa ga mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku. Allah ya tsare shi, ya tsare masa imaninsa da mutuncinsa. Hakanan shugaban hukumar tsaro ta farin kaya, wato Alhaji Magaji Yusuf Bichi, da shi da uwar ɗakinsa, ko kuma uwar ɗaki ake cewa ko uwar gida ko to uwar gida kan jin ɓaro ta ko to da shi da uwar gidansa, wato Hajiya Aisha Ibrahim, matar da ta ɗara maza kenan. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare ta, ya tsare mai gidanta, ya tsare su da imaninsu da mutuncinsu da zuri'arsu. Wayannan bayan Allah ba za mu manta gudunmuwar da suka ba al'umma da ƙasa ba. Sannan akwai Alhaji Musa Ciko, Alhaji Aminu Balisu, sannan akwai Professor Muhammad Narsu Sambo wanda yake riƙe da National Health Insurance. Akwai wata baiwar Allah daga Saudiya, a mace ce. Akwai mata da takan yi jagorancin su kusan a shekara. Idan an ce Ramadan ya taso haka, za ka ga takan sa mata su tattara kuɗaɗe ta jagoranci. Mafi ƙaranci takan sa a turo mana da kuɗi yakan kai ₦500,000 don aikin ainihin wato addini. Akwai Alhaji Bashir Abubakar daga Borno, sannan akwai ɗan uwa Malam Abdullahi Mai Kano, akwai Hajiya Binta Musawa, sannan akwai Hajiya Binta Abdulkadir da kuma Hajiya Binta Ahmad, wanda wannan baiwar Allah tana zaune a ƙasar Turai ne ita ma. Sannan akwai Alhaji Ibrahim, wato tsohon shugaban hukumar tsaro ta farin kaya na jihar Sokoto. Sannan kafofin sadarwa, gudunmuwar da suke bayarwa, akwai shafin Ƙasarmu a Yau, sannan akwai Sunna TV Kano wacce su Dr. Abdulmutallib suke jagoranci.
Da kuma Sunna TV Kano, wanda Dr. Ibrahim Disina yake jagoranci. Sannan akwai Hausa Bakwai. Sannan akwai Bom FM, wanda wani Alhaji Haya Mai Kaji Kajiji ya ɗauki nauyi. Sannan akwai tashar Daɗin Kowa, wanda kusan sau uku suke sa karatun nan kullum, wanda wani bawan Allah Alhaji Abdulrahman Bako ya ɗauki nauyin sawa. Sannan akwai Al'umma TV a nan, sannan da kuma Bahasan. Sannan har da ɗan uwa Sarki Zaki, yana ƙoƙari duk kusan karatun da muka yi kamar yau zai ɗauke shi ya sa shi kuri rikodin ƙarfe 10 a shafinsa. Da haka wa'annan duka muna musu addu'a, duk abin da Allah ke wa bayi na sakamako na kirki tun daga duniya Allah ya musu. Sannan akwai Hajiya Aisha daga Abuja. Sannan haka nan muna miƙa saƙo na godiya zuwa ga ministan sadarwa, shehin malami Profesa Dr. Aliyu Isa Pantami. Allah ya tsare shi, ya tsare masa imaninsa da mutuncinsa. Kuma dukkan gwamnatin da ta zo wacce ta san abin da take yi, tana so a ciyar da al'umma gaba, ba ta watsi da irin su Profesa Isa Ali Pantami. Tun da dai ba wanda yake tuhumarsa da gajiyawa akan abin da aka bashi, duniya ta yadda ya iya. To ba za ka ajiye wanda ya iya ba ka ɗauko wanda baka da tabbas ya iya ko bai iya ba, gwadawa za a yi. Kuma kamar yadda na faɗa, ko ba komai ya fitar da mu kunya mu ustazai. Yawa an gane kenan ana iya tafsiri da hadisi, kuma ana iya kwamfuta, ko kuwa? Kuma kama wanda shi asalin bai ma da alaƙa da Ƙur'ani da hadisi ɗin. Ko da haka shehin malami Profesa Isa Ali Pantami, wannan majalis yana miƙa maka fatan alkhairi. Kuma yanzu akwai abubuwan da suka taso mana ta kafofin sadarwa, ba dan namu ba ne a gurin, ba dan sheke gurin ba, to da ba mu san yadda za mu ba. Da haka Profesa Isa Ali Pantami, muna roƙon maka Allah ya tsare ka, ya tsare maka imaninka da mutuncinka. Sannan akwai wanda suke tare da shi, Injiniya Ibrahim, shi ma haka muna masa addu'a da fatan alkhairi. Mai gayya kuma mai aiki shine ita kanta wacce ta gina wannan masallacin, Hajiya Lubuna, yar gidan shehun malami Muhammad Baba Gusau. Wannan mace ce mai kamar maza. To ita kan mun bar mukafa'a ta, sai dai idan an je wajen Allah ya mata mukafa'a. Shigowanmu, duk abin da mutanen da suka ɗauko mutum a matsayin baƙo su yi don karrama shi da tsare mutuncinsa, wallahi suna yi, kuma ba ma samun matsala da su kowace iri ko ƙwaya ɗaya. Tare da gudunmawa da jagoranci na mai gidanta da ƙarfafarsa, shine Alhaji Ibrahim. To wa'annan bayan Allah muna roƙon musu Allah ya buɗe hanya arziki fiye da yadda suke neman arzikin. Abin da ke hannunsu na arziki kuma Allah ya tsare musu shi. Sannan akwai mahaifiyarta Hajiya Aisha, Allah ya ƙara lafiya, Allah kuma ya raba ta lafiya da mahaifiyarta. Sannan akwai ɗan uwanta shaƙiƙinta Malam Umar da ya ji ciwo, wanda shi yasa ba a ganin shi a wajen tafsiri, muna roƙon Allah ya ba shi lafiya. Sannan akwai ɗan uwa shi ma Malam Mansur. Sannan haka nan akwai ‘yar uwarta Hajiya Asma'u, wanda ita take suke jagorantar ɓangaren tafsirin mata, Allah ya saka musu da alkhairi. Yan uwa abokan aiki kuma waɗanda ake gudanar da aiki tare da su, irin su Injiniya Abdulrazak da su Injiniya Suleiman, irin su Inji Nura Mai Goro da Misbahu Yahuza Umar, bayan Allah da suke zuwa a irin su a Malam Bashir Dan Baiwa bai ƙara so ba, ina ganin ku ina kuka baro Barista Izuri ya samu wani wuri ya ɓoye. To Allah ya saka musu da alkhairi. Da haka yan uwa waɗanda duk suka ji ba mu ambaci sunansu ba su yi haƙuri saboda yanayi na lokaci. Abin da muka faɗa, majalisar agaji, tun daga abin da ya shafi Malam Zayyanu, wanda za ka ga bayan Allah nan tun daga farkon Ramadana, ga su Malam Kamalu 'yan social media, a zo da safi, ƙala rabbi inni da autu qawmi laylan wa nahara, a zo da safi, a zo da yamma. To muna roƙon Allah ta'ala ya saka wa kowa da alkhairi, har da majalisar agajin da ta zo ta kawo ziyara, wanda dalilin kawo ziyara su saboda aikin da suka san cewa sun ajiye mambobinsu suna ainihin wato yi ne. Da haka duk wanda ya ji ba mu ambaci sunansa ba kuma yana jin ya kamata ambaci sunansa, ya mana haƙuri saboda abubuwa sun yawa.
Da kuma ƙarancin lokaci, abinda zan rufe da shi na ƙarshe, maganar ba ita mu'assasa ɗin gudunmawa na kuɗi wanda muke aikace-aikace. Kamar yadda na faɗa, na ce a shekara ɗaya ɗin nan mun lissafa account ɗin mu ƙwaya ɗaya da muke da shi, mun yi aiki na taimakon mutane wanda na faɗi ɓangarorinsu kusan naira miliyan 12 a shekara. A duk aikin nan da muka yi, ba ku ga inda muka tara mutane ba da sunan zami wannan aikin. Masu ba da kuɗinsu don su yi aikin addini, ku bayar don Allah. Allah ya ce in tubudu sadaqati fa ni'imma, amma wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa hiya fa huwa khairul lakum, ya fi zama alkhairi. Mu mu zama masu amana wanda za mu karɓi kuɗin mutane. Kaso 90 cikin 100 na waɗanda suke ba da gudunmawa a aikin da muke na addini, wallahi ba sa so a faɗi sunansu. Akwai waɗanda na faɗi sunansu a nan ne kawai na ga dama na faɗa, amma asalin alƙawarin da muka yi da su shine duk abin da za su yi kada a kira sunansu a gurin karatu. Yanzu StreamYard ɗinmu da muke biyan kuɗi na shekara, dala nawa muke biya? Kusan dala 500 muke biya. Yanzu akwai ɗan uwan da yana zaune a ƙasar Germany, yana jiran ne yanzu in lokaci ya ƙare, in na ce mai za a sake biyan kuɗin StreamYard ɗin, zai biya kuɗin nan take na shekara ɗaya, sai kuma shekara ta sake zagayowa. Saboda haka haka ake yi. Da haka ni gaskiya nawa ra'ayi, ni ban cika gamsuwa da cewa za a taimaki bayan Allah ba, sawa'un suna cikin wani yanayi ko na buƙatar abinci, a ci duk abin da za a yi sai an haska wa mutane. Ina ganin akwai abin da kaman wani lokaci akwai nau'i na tozarci tsakani da Allah, tunda mutane sun yadda da mu, sun aminta da mu, sun yadda su ɗauki kuɗinsu su bayar, to mu ma mun yadda da izinin Allah za mu kashe kuɗin mutane inda ya dace a kashe. Yanzu akwai malaman da sun mutu sun koma zuwa ga Allah, sun ƙare rayuwarsu a fage na da'a, mu muke ɗaukar nauyinsu. Ina ganin babu hikima a ce duk lokacin da muka sai buhun shinkafa da galan ɗin manja da galan ɗin man gyaɗa, sai na ɗauki mai kyamara ya biyo ni tun daga ƙofar gida ana haskawa, to ga sasa da sunna sun kawo gudunmawa gidan malam wani. In an je makakarawa matar lasifika, mu ce to me za ki ce dangane da wannan gudunmawa da aka kawo miki? Saboda Allah, yanzu ni zan ji daɗi a ce in na bar duniya wannan ita ce mu'amalar da za a yi ma iyalaina? To dan me za mu dinga wa iyalan wasu irin wannan mu'amala? Ba daidai ba ne. So da haka wanda za su ba da gudunmawa akwai 0038819, sai 00 a sai 44 kai sai 8. Bari sake faɗa: 0038819, sai 44 sai 8. Wannan Jaiz Bank sunan bankin a Jaiz, sunan account ɗin As-Sahabatul Kiram. Sannan akwai 002 27332918. Wannan shine Stanbic IBTC sunan bankin kenan, 002732918. Akwai lambobin waya da idan ana buƙatar ƙarin bayani abin da ya shafi da'awar mu ko ana so a ba mu shawara, ana iya nema. Akwai 0 0 23 288 sai 069, ma'ana 080 a 23288069. Sannan akwai 08030 sai 9752 sai 92. Sannan akwai 080657180 a 86 sai 70. Sannan akwai 08037 sai 839450. Ina roƙon Allah bi asma'ihil husna, wanda annabi ya ce idan an roƙe shi da su sai ya amsa, sai ya bayar. Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka al-mannan ya badi as-samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Allah, da waɗanda suka zo suka ba da lokacin su wajen zama su saurara, da waɗanda suka ba da dukiyarsu don aikin addini, ina roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ka sa aikin da muke zama dan Allah maka yi, Allah ka sa aikin ya zama karɓaɓɓe.
Ina ganin da kun ɗan rage injin ɗin nan. Allah ka sa aikin ya zama ainihin wato karɓaɓɓe a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya yi sakamako da alkhairi. Allah ka sa ba matsiyacin lahira a cikinmu. Na ja lokacin, ban so lokacin ya yi tsawo ba. Ai mun haƙuri, nan zan tsaya. Abin da na faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda kuma ne kuskure, Allah ka yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
A wannan rana mai albarka, ranar kammala wannan karatu namu a wannan rana ta Litinin, da yake lokaci ya riga ya tafi, malam ya gudanar da jawabai wanda yake saboda babu lokaci shi yasa malam ya takaita abubuwan. Fata Allah ya saka malam da alkhairi. Insha Allah zan gabatar da dan uwa Sheikh Malam Nazir Ibrahim Buda, chairman na majalisar mu ta matasa Ahlus Sunna ta jihar Zamfara, domin shi ma ya yi takaitaccen jawabinsa. Daga nan sai in gabatar da shugaban darakta media na wannan, sakataren malam kamin darakta media na shi malam. Insha Allah, dan uwa Sheikh Malam Nazir, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ikonsa da yardarsa da ƙaddarawarsa ya kawo mu wannan rana ta rufe wannan karatu na wannan shekara. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa wannan ibada da malam ya yi da kuma mu da muka saurara. Muna roƙon Allah ta'ala ya ma malam da alaramma da duk wanda ya ba da gudunmawa wurin ganin wannan karatu ya tsayu, Allah ya mashi tukuici da aljanna. Yan uwa, babban abin da nake so bayan godiya ga jinjinawa ga malam shine wani abu da ya ɗauki hankali na lokacin da malam yake gabatar da mutane waɗanda suka ba da gudunmawa ga wannan mu'assasa ta malam don isar da saƙon wannan da'awa. To abin da ya bani mamaki, za ka ga kashi 90 ko 80 cikin 100 duka ba 'yan Najeriya ba. To ban yi mamaki ba ganin cewa muna da ƙaranci, ban ce ba a yi ba, muna da ƙaranci na ba da gudunmawa, musamman abin da ya shahi kuɗi, dukiya a aikin addini. Allah ya jarabce mu da kasala. Malam Anas, daraktan da'awa na wannan majalisa, da Malam Zayyanu shaida. Muna da majalisar matasa, bayan wa'azi da muke da da'awa da karantarwa, shekaru 2 da suka wuce sai muka ce za mu koya ma mata sana'a. Muka ɗauki mace 100, kuma wallahi duk duniya ba wanda muka rubuta ma takarda ya ba mu gudunmuwa za mu yi wannan aiki. Mu cikin hanyoyin da Allah ya hore muna muka yi sourcing, muka ɗauko consultant ya koya masu sana'a, kuma muka ba su jarin da za su yi wannan sana'a. Amma zuwa yanzu an shekara 2 da yin program ɗin nan ko babu mace 10 cikin 100 wanda ke wannan sana'a. Bayan wannan program an shekara, Malam Zayanu ga yanan ɗan agaji, muka yi program na skill na koya ma mata ayyuka, maza, matasa. Muka ce a shiga unguwanni a ɗauko muna ɗiyan ko limamai ko malaman da na ma addini hidima, aka ban marayu, a koya masu ɗinki, a koya masu gyaran mota, a koya masu walda, a koya masu yaro su ma kusan 100. Akwai inda duk muka te za su ce an san kuɗi suke yi su koya mutane aiki, amma matsayinmu na masu da'awa free in charge za su yi mana. Wallahi ina tabbata muku yanzu zuwa yanzu magana da nake babu yaro uku wanda ke koyon aikin sana'a. To idan al'umma ba su tsaya suka yi sana'a ba, ta yaya za su taimaka ma addininsu? Mun sani ƙarancin amana ma ta yi yawa a cikinmu. Wa za ka ɗauka ma ka ba dukiya? Kuma wannan addini, ko ka so ko ka so ko ka yadda, in ka karanta tarihinsa, farin jekada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗan kasuwa ne, ya yi kasuwanci. Mun san menene tarihin haɗuwarsa da Khadija, aurensa, me ya haɗa su? Kasuwanci, amanar da ya riƙe ta biɗi a yi wannan aure. Saboda haka arna ma ke sun kai suna cewa ma li hadha rasul Ya'kula ta'am wa yamshi. Saboda haka dole ne sai an biɗi kuɗin, kamar yadda kuma dole ne in an biɗi kuɗin sai an ba addini su. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Saboda haka 'yan uwana matasa, don Allah da girman Allah, wannan addini babu wani wanda zai ɗauke shi ya ba da gudunmawa sai mu. Babu kuma yadda za a yi mu bar malamanmu cikin ƙasƙanci. Mun koma kawai aikinmu, malam ya sa babban riga, malam ya sa babban mota, akalu fiddin. Ba ka san abin da malam ke yi ba. Wanda ya kamata a ce a tunaninka malam zai yi tafsiri bana, to rigar da malam zai sa ran 17 ga wata ni zan ba da ita sadaka. Hular da malam zai sa tangaram ni zan ba da ita. Man da za a sha a ɗauko malam ni zan ba da shi. Ka ƙyale kawai, yi don Allah, Allah subhanahu wa ta'ala zai baka mahita. Saboda haka 'yan uwa, mu tashi tsaye mu canza tunanin, saboda mu samu mun al'umma mun ba da tarbiyya ta ilimi, ba wai karatun ɗaya ba, da kuma yin sana'a. Duk yadda muke, in ba sana'a, in ba abin da za a taɓa, za a iya canza maka tunani. Saboda haka muna fata, babu lokaci, muna fata abin da malam ya faɗa muna, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon aiki da abin da ya faɗa mana. Kuma muna roƙon Allah Ta'ala ya sa mu cikin al'umma waɗanda za su rinka unhwanar da al'umma. Gada Allah ya sa mu cikin mutanen da 'yan sa ido, 'yan kitimani, 'yan zurmugudu, 'yan kwana kuti, 'yan yaya za a yi tsegumi. In ka zama ɗan tsegumi, wallahi rigar sawa za ta buwaye. In ka zama ɗan yawa ne ka rayuwa, wallahi ba ka iya hawan mota ko mashin. Ka zama Allah ka bani, ka nace, ka ɗauki addu'a, ka ɗauki buta. Ba Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kau da kanshi ga wayanda Allah ya ba duniya. Saboda ni Allah Maɗaukakin Sarki shine ke azurtawa. Duk wanda yake son azurtawa, Allah Maɗaukakin Sarki shine ke raba arziki ga wanda ya so. In wani ya ce bai yi da kai, Allah ka koma wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Maɗaukakin Sarki shi ke raba arziki, kuma shi ke ɗaga darajoji, narfa'u darajatin man nasha. Saboda haka muna roƙon Allah Ta'ala, malam da ka muna wannan karamci, ni dai wallahi ban iya barin gidana in te wata guda wani gari. Ni Allah ya min wannan jaraba, ban san kai ba. To dole ni in ni ga mutum ya zo ya yi wata guda yana da'awa, wallahi in jinjina mai, don aikin da ni ban iyawa ne. Ga alaramma nan kullum muka ta ce ina iyali, an baro iyali. To saboda haka yanzu kai da baka da mata baka gane karatun da akan. Amma tambayi masu mata biyu, a ce mutum ya baro iyali ya zo ya karanta, abin da ɗaya ka so a gane Allah ya ce, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka malam, Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma cikin karatun malam jiya mun tattauna, in Allah ya yarda za mu ƙara haɗa gwiwa kamar yadda na gai shekarar da ta wuce. Mu tsakaninmu da malam ɗalibansa ne, kuma abokan shawararsa ne, kuma aminansa ne, kuma abokansa ne. Saboda haka za mu yi ƙoƙari mu aza wani alkhairi wanda cewa zai zama abun buga misali na tausaya ma al'umma. Malam ya gaya muku shi duk aikin da zai yi ba zai yada ba, ni shaida ne wallahi. A nan garin mun je mun kai ma dattijon malami wanda wallahi ba kama da labari ne, malami ne na Allah. In ka ga ya hito daga inda yake, wallahi ranar Juma'a ce. Mun te mun sai mai kaya, mun kai shinkafa, mun kai kwai. Radda muka fara kai mai, wallahi kuka yayi. Kila wallahi radda zai fara cin Indomie rayuwa ta. Ba ina so ka gane cewa akwai bayin Allah waɗanda suna jiraye a taimaka masu, amma kai kana nan ka ba da naira 1000, so kake a nuno social media ga malam nan ya taimaka da katon Indomie. Saboda ni wai ga amma 49 da naira 1000 da ka bayar. Saboda haka kawai mu ji tsoron Allah, mu kyautata niyya, mu bayar don Allah, Allah ne zai ansa. Saboda haka in ma ka ba an canye, wallahi sai an baka ladarka. Saboda haka muna roƙon Allah Ta'ala ya ansa muna. Malam, Allah ya kai ka gida lafiya, Allah ya tsare maka mutuncinka, ya kare muna kai. Ni dai shekarun da ka roƙa 60, to ina so Allah ya ninka min su 120 don ya samu yadda da duniya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan uwa shugaban majalisar matasa Ahlus Sunna ta jihar Zamfara, dan uwa Malam Nazir Ibrahim Buda, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah da yake lokaci na ta tafiya, kuma muna son mu karkare abubuwan. Insha Allah zan kira dan uwa shehin malami Malam Usmanu Shanono, sakataren wannan foundation na malam, domin ya zo ya gudanar da takaitaccen jawabin shi shi ma. Akramakumullah, bismillah.
Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Yan uwa masu albarka, ina mana barka da wannan lokaci, kuma ina mana alhini da rabuwa da wayannan fuskoki masu albarka, domin wannan rana ita ce ranar da za a rabu, sai kuma in Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗa fuskokin mu a shekara mai zuwa. Babu shakka wannan izina ce da abin da ya kamata ya zame mana darasi, kamar yau aka buɗe, gashi kuma an ce za a rufe. So da wannan za mu fahimci cewa al'amuran rayuwa yanda suke, kuma mu ɗauke su gwargwado yanda suka zo. Abu na biyu, tsokacin da Malam Naziru ya yi, babu shakka al'amarin addini ba a yin shi sai da kuɗi. Akwai abin da na faɗa shekarar da ta wuce a nan wurin, zan sake maimaita shi. Akwai bayin Allah da suke da buƙatar taimako da gaske, suna buƙatar taimako. Akwai kuma bayin Allah da ke shiga rigar masu neman taimako a taimake su. Me nake nufi da haka? Akwai ranar da muna tafiya da malam a moto, ya ce kaga wani ya tura min da account number mabambantan lokuta, bai san shi ba, bai san daga inda yake ba, bai san meye lalurar shi ba, meye gaskiyarta ko ƙaryarta. Akwai wanda suna da lalura ta gaskiya da suke nema a taimake su, amma yawancin irin wannan mutanen da za su ki yadda su bayyana kansu, za ka ga ƙarya suke yi, ba taimako suke nema ba. Kar mutum ya ji an ce ana ba da kuɗi, eh, ana ba da kuɗi. Amma yanzu maganar da Malam Naziru ya faɗa, wannan bawan Allah da aka je aka kai mishi, an kashe masu kuɗi sun fi naira 300,000. Da naira 1,000, in ka haɗa 1,000 sai mutum 300 sun bayar, za a samu abin da shi kaɗai za a yi masa. So ba yawan abin da ake ganin ana tarawa ba, me ake yi? Yanda rayuwa ta yi tsada, akwai malamai da yawa a Kaduna da mabambantan garuruwa wanda sun rasu, sun yi gwagwarmaya lokacin rayuwarsu. Yanzu kamar yanzu yanda malam yake wannan lamarin, Allah ya kawo ƙarshen rayuwa, ya tafi ya bar iyali. Za mu ji daɗi ku da kuke ɗalibai kuke zuwa karatu da mu da muke makusantansa, za mu ji daɗi iyalansa su tozarta? So irin yanda malam ya tsaya yana difa'i ma iyalan wa'incan, so haka shi ma yake lissafin in shi fahimci cewa al'amari na addini dole sai da kuɗi, kuma in an bayar, kamar yadda malam ya faɗa, ka kau da kai, abin da duk aka yi da kuɗin kai dai ka bayar, ko an kashe su ta inda ya kamata ko ba ta inda ta kamata ba, kai dai kana da ladanka. Kama abin da ya taɓa faɗa wurin tafsiri, malaman Kiristoci ana ba su kuɗi, kuma mun sani kansu suke ginawa. Ba wani malamin addini ba a Najeriya ba a duniya da yake da private jet ɗinsa, babu. Amma malaman Kiristoci a Najeriya za ka iya lissafa cikin hannu da suke da private jet. Suna da mansion mansion na gidaje, manya-manyan gidaje a duk inda ka sani a Najeriya. So da wannan za ka fahimci cewa su suna yi su kau da kai ne, mu kuma muna yi mu sa ido mu ga me aka yi. Wanda in ma a ce ka bayar ne ka sa idon da sauƙi, wani bai bayar ba kuma ya sa ido, ga tsegumi. So irin wannan rayuwa ya kamata mu kau da kai, ko kyautata ma wani kai, kar ka damu da me yake da shi, ka yi ka kau da kai, kai ka bayar, Allah zai baka ladan. Kuma abu na ƙarshe, shi kanshi malam muna masa godiya, kamar yadda Malam Naziru ya faɗa. Wallahi ɗazu muka gama magana da shi, mun yi da'awa, mun yi towa kafin wannan lokacin, sai da muka yi kusan kwana 60 ba ma gida. Bai tafi da matar shi ba, haka nan ya tafi, dukkaninmu mukarrabansa ba wanda ya tafi da mata. Amma haka aka yi, aka yi wannan kwanakin. So da irin wannan za ku fahimci masu iyali, yadda Malam Naziru ya faɗa, ka tafi ka bar gidanka da 'ya'yanka a gida, ka baro su, baka san halin da suke ciki ba, sai dai waya ko kuma wani ya wakilce ka. Wallahi ba ƙaramin abu ba ne, ba kowa yake iyawa ba. Muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi, abin da ya gudanar da wannan tafsirin, Allah Maɗaukakin Sarki ya cika masa ladansa, abin da ya yi kuskure kuma Allah ya yafe masa. Aran mama haka gwagwarmayar da ake ta yi kusan kwana 20 da wani abu, Allah ya saka masa da alkhairi, ya sa masa a mizaninsa na kyawawan ayyuka. Wa'inda malam ya lissafo abokanan da'awa da gwagwarmaya, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma akwai ɗaliban malam wa'inda su ne makwafinsa. Idan yau shi zai tashi a kujerar nan zai ce zo ku zauna, wanda sun so su zo wannan majalisi, Allah Maɗaukakin Sarki bai kaddara haka ba saboda wasu dalilai, amma suna isar muku da fatan alkhairi da gudunmawa da kuke bayarwa wurin huduri a saurara. Allah ya saka musu suma da alkhairi inda suke yin tafsiransu, Allah ya sa su gama lafiya, su Koma gidajensu lafiya don tsarkin sunayensa. Wa bihazal qadri kifaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan uwa Sheikh Malam Usman Shanono, sakatare na wannan foundation na Malam, Allah ya saka da alkhairi. Mun ji shi ma takaitaccen jawabin sa da ya ƙara yi a wannan rana mai albarka. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki shi saka masa da alkhairi. Da yake lokaci na tafiya, insha Allah zan gabatar da director media na wannan foundation din na Malam, dan uwa Ustaz Malam Aliyu daga garin Sokoto, wanda yake insha Allah shi ne zai gabatar da takaitaccen jawabin sa a wannan Malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, kamar yadda an gabatar da ni gabatar da jawabi, kusan jawabi na zai kasance abin da shafi harkar midiyan mu. Malam ya faɗi kusan rough estimate na kuɗi kusan naira miliyan 11 da kusan rabi haka da mu'assasa ta sarrafa wurin taimakon mutane da sauransu. Amma akwai wasu abubuwa da sun ka shahi da'awa waɗanda kwata-kwata ba su cikin lissafin da malam ya yi. Yanzu kamar in kun diba hannun malam, wala zai wuya ka ga malam da waya. Zai wuya ku ga malam da wayar da ba mu da. Duk sadda malam ya sayi model ɗin waya, to insha Allah in ka bincike ni ma irin ta gara. Saboda waya lokaci guda iyaka in ma har tashi ta riga ta mu, to zai tasta na don ya ga ingancin ta, in ta cancanta mu riƙa sai a sayi. Ba wani ɗan midiyan mu da za a ce wai yau an waye gari yana kukan kayan da zai aiki da su. Wayan nan naira 300,000 aka saye ta. Na san lokacin da aka saye su kusan guda shida aka so su lokaci guda. Duka duka ina ganin ba su kai wata 5 ba da saye. Saboda aikin da'awa aka saye su. Cikin mu ba wanda a riƙe da waya guda. So in ka kira ko da waɗannan wayoyin kawai a 300,000 uku za ka ga kuɗi ne masu yawa waɗanda ba sa cikin kuɗin da malam ya faɗi. Zuwan mu nan tafsiri, data kawai wadda an kai siye daga fara tafsiri zuwa yanzu, akwai Etisalat ga yana Airtel 2 terabyte an ka samu, naira 200,000 an ka samu data shi. MTN ɗinmu duk sati kusan duk kwana 6 sai ya ci naira 30,000. Sati ɗaya ina ganin abba a recharging ne ba akan naira 30,000. Data ɗaya abin da an kai subscribing na data yanzu to mu tafsiri naira 190,000 ma kashi. A data kawai wadda za mu amfani da ita, don dukkaninmu ba sai dai mu yi aiki da router. Day and night aiki muka da data. A sauke karatu, a yi amfani da laptop, a yi programming, a ɗora a YouTube, haka ake kullum aiki aka yi. An tashi da nan ba zama za mu yi, kuma za mu yi can masauki a ci gaba da aiki. So kun ga irin wannan. Akwai matsalar network da zaka zo wasu wurare ka tarar da babu network wadatacce. Wala ganin haka mun ga cewa aka ce a ga wani abu ya hito suna ne Starlink. Abu ne mai tsada, naira kusan 200,000 an kai oda ce. Muna nan mun fara tafsiri aka kawo shi, abin ya iso. Da ya zo an ka zo don a gwada, ƙarshen ta dai abin mun aje shi, mun aika da shi, an koma shi Kaduna saboda can za a gwada, a samu lokaci a gwada shi. A sai abu kawai saboda shi mi, saboda ya samu direct signal daga mast. Yana iya samun wadatattar data da za mu yi aiki signal na network lokacin da duk za mu yi aiki don gudun taɓarɓarewar network. So abin da nake so in yi amfani da wannan, nake so in yi amfani da wata dama. Alhamdulillah, malam ya yaba, na yaba, kamar da na ce last year, Malam Naziru ya goranta mana mu 'yan Sokoto, ya ce za a gwada mana cewa sun fi Sokoto. To kuma ƙarshen tafsiri na yadda cewa lalle irin abin da an kai muna tsakani da Allah kun ɗara Sokoto ga karama malam. To amma kuma duk kyawun mutum ba zai rasa inda za a mai gyara ba a ciki da gyara kaza. Kwamitin masallaci da sauran waɗanda ke tuwa nan tafsiri, ina ba ku hankuri matsayina na darakta media, akwai wasu abubuwa in na gani ya kamata in magana. Na san duk da kila malam zai bi inda ya gani shi ya kamata ya magana, amma ni kuma a matsayin na haƙƙi ina da ikon in magana abin da naga ya dace in lura da mutane, ba wai don ganin kasawa a sai don a lura da juna don a tafi tare. Ta yi kila ni yadda nake kallo wani abu ina ganin muhimmanci ne, ba haka wasu ke kallo ne ba. Duk kyawun karatu na malami, duk muryar malami, kuma duk suna ne, duk yadda malami ya shirya ya hito ya yi karatu, to abu biyu kawai ka tasiri sannan a bibiya karatu. Wajibi na a samu ingantaccen sauti kuma a samu hoto ya kiliya. Idan waɗanda abu biyu suna da matsala, to duk yadda karatu ya yi sha'awa, duk wanda malami ya gabatar da karatu, sai dai ku da annan ku fa'idantu. Amma waɗanda za su bibiye ta kafafen watsa labarai za ka ga suna cin karo da akasin da ba su zaton a wayewa ta zamani ana iya samun irin matsaloli. So akwai abin da ya shafi matsala na sauti nan, Wanda ya kamata a yi ƙoƙari kamin shekara mai zuwa Allah ya sa a gyara. Abin da shahi irin stabilizer, amplifier ku da sauransu da mic, wadataccen microphones waɗanda za a yi aiki da su. Wannan loudspeaker da kuka gani ƙwara guda ce, amma in kuka diba ta wadatar da nan kowa na ji daidai. Da irin ta an ka samu ɗaya an ka sa waje, ba lalle ba sai an zo da irin wannan loudspeaker wadda aka yi amfani da ita last year, wireless ɗin nan, ko kuma this year ma na ga an zo da ita, amma saboda mic ɗinta ma kila ta kasa, ba a yi aiki da ita ba. Inda za a samu ɗaya ɗinta a sa waje, to za ku ga mutane ba ma sai sun matso bakin ƙofa ba, suna son su ji abin da dan sautin da a cikin masallaci ya yi na waje wadata. So ya an samu ɗaya irin ta ita ma aka sa waje, ina ganin abin za a ƙara fa'idantuwa da karatu sosai. Hatta mata da ka zuwa sauraron karatu da safe, za ku ga in masallaci ya cika, sai dai su zo su raɓi window saboda su jiya, saboda speaker ciki ta yi wadata. To muna fata Allah ya ba da iko a gyara irin wannan. Duk abin da ake iya wa masallaci don a inganta shi, wallahi gwargwado an yi. Amma dai a iya tawa fahimta da tawa fasaha ta harkar media muke ganin cewa ya kamata a gyara wannan. Malam cikin jawabi ne ya magana akan wani abu wanda ya shafi gyara ko karɓar gyara. Ni ba malami ba ne, hasali mun haɗu da malam ina matsayin ɗan agaji. Na kuma yi hulɗa da malamai da yawa, don duk wanda ɗan agaji ya sha ganin malamai. Amma ina tabbata muku, a iya sani na, zan ɗan ba da wani takaitaccen labari. Na san sadda mahaifinmu zai rasuwa, na zo yana cikin lokaci yanayi, sai na ce yana buƙatar wanka, sai ce, sai na ce to bari in yi wanka. Na sa hannu na ƙasa sai na tallabo shi in ta in kai shi in yi wanka. To ɗauka ta da ni sai ni kuka saboda abin da tuna shi ka ɗauka ta, amma yanzu ina iya tallaba shi in ɗauke shi. To muna taya sai ya addu'a, ya ce Allah ya taimake ka. Wallahi ina ganin tun sadda ya mai addu'ar nan, an satta da Allah ya yi shi na da Allah ya haɗa da malam. Ban taɓa tun da nake rayuwa dai a yanzu, wallahi duk level ɗin da mutum yake a mataki na aiki a anguwanmu inda nake rayuwa, wallahi mutum bai ce yana da wani abu wanda ya mallaka wanda ina cikin tawaya ta. Kuma ba ta hanyar kowa ba sai na zama na da malam. Ban taɓa waye sahiya ba da wata buƙata wadda ni sai na buga malam in tambaye shi in ce ina da buƙata kaza ne. Wallahi sai dai shi ya bugu a matsayin na babba ya bincike kai ce a gidanka yake. To rayuwa irin ta malam, shi yasa ina mamaki in na ji mutum na magana cewa wai ana kwaɗan kuɗi ko kuma 'yan jari kaza ko kaza. Siyasa an kai wadda aka ƙare, wallahi ina tabbata muku a Najeriya hatta gindin Aso Rock an kire mu. Kun san tafiyar da malam yayi. Wallahi da don kuɗi mun kai ta, mun zo inda za mu zo mu zauna a kira mu a matsa, mu zo a zauna a ce mu rubuta rough estimate mi muka buƙata don mu sauya tafiya, wallahi sai mun hito malam ya ce wallahi bai iya canza alƙawarin da yayi. Saboda ba don kuɗi yake ba, don tunani ne ya za a yi al'ummar mu da yankin mu ya ci gaba. Amma sai wani ya koma gefe yana wata surutai, in ka ji su sai kai ta mamaki, saboda bai san abin da ake ciki ba. So ina fatan mutane su canza yanayin su. Gyara, karɓar gyara da malam kai, malam wallahi in yana karatu daga Sokoto yana kallon live, akwai layin da wallahi in ni na ji kalma ta hito wadda a Hausa ta yi shi bai san ya ambace ta ba, wallahi in ni buga malam zai tsaye da karatu ya ɗauka. Kuma zan faɗa mai abin da na fahimta ga kalmar kaza da ya faɗi ta Hausa. Kuma take zai ce yanzu kira ne na an kai an ka ce gyara kaza, zai gyara, gashi ya gyara. Da malamai za su ta haka nan kamar yadda ya ce in mutum ya ambaci kalma ya fahimci akwai kuskure ya gyara, wallahi da an huta. So muna fatan a yi koyi da irin tiya irin ta su malam. Irin hali irin wanda malam ya kiyaye na hulɗa da mu'amala da mutane, wallahi da kowane malami zai ɗauke shi, wallahi da an huta. Da mun tafi a ɗinke a natse. Ƙarshe Malam Naziru, maganar da kai ta koya mutane sana'a da sauransu, wallahi ni abin da ya ban mamaki, akwai abubuwa da yawa na sha faɗa mutane, ni kamar yadda malam ka cewa, ko in ce ni kamar yadda na ce ni ɗan agaji ne, ɗan agaji kuma an sani na Izala. Wallahi akwai abubuwa da yawa da ƙungiyar Izala ta yi waɗanda ni da ni aka shawara wallahi ba a kai da su ba. Kamar yadda malam ya ce zai na ɗauke da nauyin wasu malamai iyalinsu bayan sun rasu. Akwai abubuwan da za ka gani wanda ƙungiya ta ɗauko waɗanda akwai abubuwan da kuma sun yi su amfani. Ina magana ne ni a matsayin ɗan agaji ba malam ba. Malamai za ka tarar da musamman 'yan agaji, za ka ga mutum ya rasu ya bar tarin tulin iyalai. Wani ma ya yi hidima da kuɗi ne ko bance yana sa uniform, wani ma malamin addini ne bayan ya rasu, wani shugaba ne na ƙungiya. Amma wallahi in ka zo ka tarar, sai ka tarar da ba ma irin wanga taimakon da za a ɗauka ba kila a kai. Hasali ma kila an ba ambata sunan gida ne. Wallahi in ba a canza wannan yanayin ba, wallahi sunan ƙungiya kawai akwai amma babu ƙungiya aikace. Abinda ƙungiya kowace iri ce wallahi a cimma tana aiki. Da kuna rayuwa da waɗanda ba mu ba, wanda ya empowerment ɗin mutane. Wallahi da kuɗin da ya ka samuwa ga hannun 'yan siyasa ya to empowerment a cikin garin Sokoto, lokaci guda ya raba agwagwa da buje guda 200. Kuma mutanen su ya ba, amma don Allah mu wa kanmu adalci, a faɗa min ƙungiya guda ta addini wadda ka iya raba agwagwa guda, agwagwa ko 100 a tarihin ka na Najeriya, ƙungiyoyin addini, faɗa min wadda ka taɓa ganin a headquarter ta raba agwagwa 100 za a empowerment ɗin mutane masu addinin musulunci. Wallahi ya kamata a gyara. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace.
Dan uwa Malam Aliyu, Allah ya saka da alkhairi.
Mun saurari shi ma ya takaitaccen jawabinsa, wanda shi ne darakta media na wannan tafiya ta foundation na malam, da yake mun ji takaitaccen jawabin da ya yi saboda babu lokaci, shi yasa takaita abubuwa. Akwai abubuwa da yawa da ya so ya dan buɗa muna domin mu ji bayani akan su, to babu lokaci, lokaci ya riga ta yi, kuma ana so a sallami yan uwa domin su je a sha a yi buɗe baki. Insha Allah abu na kusa da na ƙarshe, za mu gayyato a jagoran wannan masallaci domin ya zo ya mana jawabin godiya, wanda yake Malam Binyamin ya wakilta kamin zuwa.
Kafin ya zo.
Malam ya ce na ɗan jawabi.
Kafin imam ya zo, Malam Naziru ya yi magana abin da ya shafi sana'a ga matasa. Ɗaya daga cikin shika-shikan lalacewar matasa guda biyar da malamai suka faɗa, akwai dama rashin sana'a. Ce shi yasa kullum nake cewa matasa abin da Hausawa suke cewa wai da babu, a'a, ba shi ba ne. Da babu da ango da amarya ba sa zama ɗaki ɗaya. Ko dai babu ta tafi ta bar amarya da ango, ko amarya ta tafi ta bar ango da babu. Billahi lazi dole sai an yi ɗaya. Saboda haka ka bar ganin yarinya tana yin fulawa a jikin hannunta ta rubuta sunanka, tana yawon da in ban gan shi ba ko bacci ba na iya yi. Ya fana dan zuciyata, ya kafa nan zuciyata, ya waye ya waye. Billahi lazi daga ran da ka baro su, ka baro ta da gidansu ta zo gidanku, wallahi in lokacin ɗiba girki ba ta gane wannan yaron na I love you, I love you. Ka gane wannan in kana matashi. Abinda za ka iya maintaining ɗin soyayyar da kuka gina kafin auren shine ya zama kana da hanyar da kana iya ɗaukar nauyinta da shi, wanda wannan kuma bai yiwa dole sai da me? Sai da sana'a. Abu na biyu, maganar da Malam Usman yi, wala wasu sai ka ga wasu daga wasu guraren, ban ga mutum ba, ban taɓa sanin shi ba, sai rasa sanin ina ya samo namban wayata, ya turo min yana so in aika mai da kuɗi kawai yana cikin matsala. Kaga ko gwamnati ba ta yin haka. Eh, to sauran minti na lokaci ya dake na yau. To saboda haka wannan shine da ya taƙaice. Assalamu alaikum.
Da yake lokaci ya riga ya tafi, kuma insha Allah da wannan ne muka kawo ƙarshen wannan zama. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki shi gwada mana wata shekara mai zuwa cikin yardarsa da amincinsa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki shi mai da kowa gida lafiya. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Assalamu alaikum.